Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 21 cikin littafin dawwamammen haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin tinkafan talikai. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata ko kuma darasin da suka gabata, muna magana ne akan sifar amana a tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ma lokacin da muke bayyana wasu bayanai da sallallahu alaihi wasallama ya yi su na ilimi, wanda sai a wannan lokaci ko kuma a wannan zamanin ne ake iya gano su. Babban abubuwan da suke ƙara tabbatar da cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baya faɗin komai sai gaskiyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi, kuma hakan yake tabbata kamar yadda ya bayyana, duk kuwa da cewa babu dalilai na ilimi a wancan lokacin da za su iya ba shi dama ya san irin waɗannan wato abubuwa. Kuma ma shi ɗin bai yi karatu ba, kuma bai iya rubutu ba sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata mun tsaya daidai lokacin da muke magana ne akan jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi game da neman magani. Mun nuna irin yadda wato wannan magana tasa sallallahu alaihi wasallama ta zamo wato wani babban jigo na ƙarfafa gwiwa ga malamai akan su ci gaba da neman ilimi domin samar da magunguna ga cututtukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su, domin babu wata cuta sai tare da Allah ya halicce ta ne tare da maganinta. Kawai ana buƙatar bincike ne domin a isa zuwa ga isasshen magani kuma gamsashe. Allah ya samu dace. Za mu ci gaba da karatun namu ne a wannan fage, wato na abubuwa na ilimi wanda sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, waɗanda wato ba su bayyana ba a yanzu sai a wannan zamani. A cikin wani hadisi da Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam al-Bukhari suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ka nisanci wanda yake fama da kuturta irin yadda kake nisantan zaki. Wannan misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo a cikin wannan hadisi mai daraja ba wai yana da magana ne akan cewa wato annoba ko kuma cutar kuturta daidai take da wato cutan zaki, wato da zaki, ko kuma an gwada shi da zaki ba. A'a, wannan wani abu ne kuma daban. Hadisin yana magana ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiran mu ne da mu tsaya tsayin daka mu yaƙi cuta da dukkan hanyoyi na bincike na ilimi da kuma hanyoyi waɗanda za su ba mu katanga, za su ba mu kariya daga kamuwa da wannan cutar. Ma'ana, dole ne mu ɗauki duk matakin da zai kare mu da kamuwa daga cutar tun daga asali, domin rigakafi ya fi magani. Kamar ana sallallahu alaihi wasallama yana ƙara tabbatar mana da abin da aka gano shi kwanan nan ne na cewa a nisantan mara lafiya ko kuma killace su a wani wuri ta yadda idan ciwon ba zai je ya samu mutumin da yake cikin lafiya ba, ma'ana a killace su har a ci gaba da ba su magani a gurin da suke, ta yadda idan sun fito ciwon nasu ba zai harbi sauran mutane ba. Wannan sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shi ne a wancan lokacin, amma fa mun sani cewa A wannan zamanin ne kusan aka gano irin waɗannan ƙa'idoji na ilimi, ya tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi tun a wancan lokacin, abin da yake ƙara bayyana mana cewa Annabi baya faɗin komai sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi. Haka ma Imam Muslim ya da waninsa sun ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan abin da ya shafi wato tsafta. Annabi yana cewa ƙwaryan idan wato ƙwarya ko kuma wani abu wanda ake zuba ruwa na ɗaya daga cikinku ya samu matsala, kare ya shiga ya lallagi a ciki, ya saka harshensa a cikin wannan ruwan, to yadda wannan ƙwaryar za ta zamo tsarkakakka shine a wanke ta sau bakwai. Na farko a fara shi da ƙasa. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasici da ya yi amfani da ƙasa domin kashe ƙwayoyin cuta, domin a lokacin babu wasu wato sinadarai na kashe ƙwayoyin cuta waɗanda aka sani a wancan lokacin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ƙasa a wannan lokacin a matsayin na farkon wankewan, a fara wanke wato wannan ƙwarya wanda kare ya yi lallagi ya saka harshensa a ciki, a fara wanke shi da a fara goge shi da ƙasa, sannan a zuba ruwa har sau bakwai. Bayan bincike an gano cewa ƙasa tana ɗauke da wasu sinadarai guda biyu waɗanda ake amfani da su wurin kashe ƙwayoyin cuta, wurin samar da sanitizing a wannan zamanin. Misali, akwai sinadarin tetralit da kuma tetracycline. Waɗannan sinadarai guda biyu ana amfani da su wurin kashe ƙwayoyin cuta ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin a wanke wannan ƙwarya, ya ce na farkon dole ne a fara shi da wato ƙasa. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya ɗauke mu ne zuwa ga kashe ƙwayoyin cuta a daidai wannan lokaci wanda yake babu wata hanya da za a iya gano waɗannan abubuwa cewa ma akwai cututtukan kansu. Wani abu da ya kamata mu mai da hankali a cikin wannan hadisin shine wasu cututtuka da suke samun wato karnuka suke kamuwa da su za su iya kama ɗan adam kuma su rayu a jikinsa, su zamo sun zamo wato masa alaƙaƙai a wurin waraka. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da mu cikin ilimin likitanci a nan gurin. Ma'ana, cututtukan da suke kama kare yake fama da su za su iya tashi su koma jikin ɗan adam. Abu na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya bayyana mana cewa a cikin yawu na kare akwai abin da zai iya cutar da lafiyar ɗan adam. Saboda haka ne ya ba da umarni a ɗauki dukkan matakin da ya dace domin kauce ma irin wannan cututtuka. Kuma idan cututtukan sun kama ɗan adam, samun waraka daga irin wannan cututtuka ba abu ne mai sauƙi ba. Don haka mafi muhimmancin abu a wannan lokacin shine a mai da hankali a samar da hanya da za a bi domin kashe ƙwayoyin cutar, su ne za su bai wa ɗan adam wato kariya daga wannan cuta wacce take cikin yawu na kare. Abu na uku kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan yana jawo hankali akan cewa idan fa za mu wanke wannan ƙwarya domin mu ci gaba da amfani da shi, to na farko mu yi amfani da ƙasa ne. A wani ruwayan sau shida, wani ruwayan kuma a wanke sau bakwai. Don haka wannan wani abu ne wanda yake wasu mujallu na ilimin likitanci a ƙasashen Turai, musamman ma ƙasar Ingila da ƙasar Jamus, sun yi bincike mai zurfi akan wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba su cimma komai ba sai gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasici da shi na cewa wannan ƙasa da za a yi amfani da shi yana taimakawa matuƙa wurin kashe ƙwayoyin cuta waɗanda suke a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta maudu'in duk da ya shafi kare, yana ba shi muhimmanci ƙwarai, ba don komai ba saboda cutan da yake ciki. Har a wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi niyyar kashe karnuka, ya zo daga baya ne ya canza saboda wani dalili. Yana faɗi a cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya ruwaito da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ba din karnuka da kuke gani wasu al'umma ne daga cikin al'ummomi ba, da na ba da umarnin an kashe su. Ma'anan wannan hadisin cewa, wato yana nufin cewa karnuka da ba don ba su zamo su ma al'umma ne kamar al'umman mutane da tsirrai da wasu abubuwa waɗanda ba su da rai da masu rai, waɗanda suke taimakawa wurin samun daidaito a yanayi da rashin samun gurɓatan yanayi, da kuwa na ba da umarnin a kashe su. Ba don suna taimakawa wurin kashe wasu ƙwayoyin cuta kuma suna kare ɗan adam daga samun wasu abubuwa waɗanda idan an bar su yanayin za ta iya taɓarɓarewa ba, yanayi na wato jawi kenan za mu ce, to babu shakka da na ba da umarni a kashe su. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ma wata mu'ujizan yake bayyanawa mai girma, domin yana nuni magana ne akan irin muhimmancin halittu wurin samun daidaito na yanayi, abinda a wannan zamanin namu abu ne sabo fil, yanzu ne ake mai da hankali akan abubuwan da suka shafi yanayi. Kuma taɓo irin wannan magana a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ya yi wuri ƙwaran gaske. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kashe karnuka da kuma dabbobi tun a wancan lokacin. A yanzu ne bayan shekaru sama da 1400 da wannan wasiya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, duniya ta fara gano cewa ya kamata a faɗaka, a hana ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa an kawo ƙarshen wasu daga cikin nau'ukan dabbobi da kuma kifaye da abubuwan da suka shafi giwaye da nau'o'i iri daban-daban irin su karkanda, suna da gudunmuwan da suke badawa wurin samun daidaiton yanayi. Ɓacewansu a bayan ƙasa ya zamana a rasa su, to ko babu shakka zai kawo wasu matsaloli da yawa waɗanda muna ganin irinsu, Allah shi kiyaye mu. Wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da malamai na yanayi a yanzu masu magana akan ɗumamar yanayi ko gurɓatan yanayi suke mai da hankali domin ganin cewa an bayar da kariya, an yi ƙoƙari an hana kashe waɗannan duk wani halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to kada a kawo ƙarshen su, saboda a ƙarshe ɗan adam ne zai cutu, yanayi ne zai cutu, zai zama na an samu matsala. Yake cewa ba don karnuka sun kasance wasu al'umma ne daga cikin al'ummomi ba, da kuwa ya ba da umarnin an kashe su. Don haka ya hana kamar umarni ne na hana kashe irin waɗannan dabbobi. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan duniyan ne a wani tsari na daidaito, ma'ana tsari na daidaito wanda zai samar da daidaito a cikin komai. Duk abubuwan da ka gani na cikin halitta, kowa da aikin shi, kowa da gudunmuwan da yake bayarwa. Duk halittan da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, babu halittan da Allah ya halitta a banza. Kuma Allah ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa was-sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan. Allah subhanahu wa ta'ala anan ya ce sama kam Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ta, ta zamo a birbishinku, sannan kuma ya sanya ma'auni, ma'ana ma'auni wanda kowa da komai da komai zai tsaya daidai da gudunmuwan da yake bayarwa, kada ya wuce wannan gudunmuwar, kada ya fita daga cikin wannan gudunmuwan, kada ya tashi a inda aka tsaida shi domin gabatar da gudunmuwansa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da alla tatghaw fil mizan. Kada ku kashe wasu nau'o'in halittu, kada ku rashin samun daidaito a cikin tsarurruka na buƙatun ɗan adam da buƙatun yanayi da ma buƙatun duniya ɗin gaba ɗaya. Wannan ayan tana bayani ne akan samun daidaito gaba ɗaya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo mutum mai riƙe daidaito, to babu shakka wannan abu ne wanda yake ya kamata mu san shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a matsayin mutum ne mai daidaito, don haka ne ya kira zuwa ga samar da daidaito wurin kashe, wato hana kashe karnuka. Akwai ma'anoni da yawa da za a iya fitarwa a cikin wannan magana nasa takaitacciya wacce take cike da fasaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana masu yawa a cikin abubuwan da suka shafi ilimi. Da a ce za a samu wani mutum, a ce misali mutum ɗaya tak an samu irin wannan maganan na abin da ya shafi karnuka, a shi ne ya taɓa yi kawai a rayuwarsa, wannan kawai ya isa a rubuta shi a cikin tarihi, a ɗaukaka shi, A nuna shi cikin manya-manyan mutane waɗanda suka hararo abubuwa waɗanda ba a iya hararo su ba a zamaninsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗaya ne daga cikin dubban hadisai da suke ishara zuwa ga abubuwa masu matuƙar muhimmanci, wanda kuma daga baya-bayan nan ne ake gano su. Babu shakka, idan da za mu yi ƙoƙarin mu faɗi abin da muke ji a cikin zuciyarmu, za mu tabbatar da cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk abubuwan da suke faruwa wanda ake ganowa a binciken ilimi, dukkansu suna yin ruku'i, suna dukawa, suna rusunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tabbatar da cewa Annabi annabi ne mai gaskiya. Duk lokacin da ilimi ya ƙara haɓaka, ya ƙara samun ci gaba, to a lokacin ake ƙara gane wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ne muna nan muna jira lokacin da al'umma gaba ɗaya za su dawo saboda irin waɗannan abubuwa su yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacin ya kusa, domin ilimi kam ya shiga hanyarsa kuma ana ci gaba da bincike. Musamman ma an samar da cibiyoyi masu yawa a duniya waɗanda suke nazari akan isharorin da Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi akan al'amuran da suka shafi rayuwa, waɗanda shekaru sama da 1400 kuma amma yanzu ne suke faruwa. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan abubuwa ya faɗe su ne bayan wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin kuma da Imamu Tirmizi da Abu Dawud da suka ruwaito, wanda dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi tun a wancan lokacin, Annabi yana cewa albarkan abinci shine a wanke hannu kafin a ci, a kuma wanke hannu bayan an ci. Ma'ana, in kun dai kuna son ku sami albarka na abinci da tsarki a cikin abinci da tsafta, to ku wanke hannunku kafin ku ci abinci, sannan kuma bayan kun ci abincin ku wanke hannunku. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu ne wata ƙa'ida na tsafta. In ba haka ba, ta yaya za mu iya sani a cewa, wato ɗan adam ɗin wancan lokacin zai san cewa a hannunsa akwai miliyoyin ƙwayoyin cuta waɗanda za su iya fakewa a cikin farcensa, a fatan hannunsa, har ma a ɗan wa'annan wurin yanyanka alamu da suke hannunsa na gaɓoɓin hannu, gaɓoɓin 'yan yatsu? Wane ne zai iya sanin wannan tun a wancan lokacin? Ba ma wancan mutumin wancan lokacin ba, a wannan zamanin da muke ciki, mutane nawa ne suka san wannan haƙiƙar wanda ilimi ya riga ya bayyana shi? Mutane kaɗan ne ƙwaran gaske suka san wannan mas'ala na cewa ɗan adam ɗin nan da kuka gan shi kamar wani duniya ne, yana ɗauke da miliyoyin ƙwayoyin cuta ne a tare da shi. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara sanar da mu ƙa'idoji na yadda za mu iya nisantan irin waɗannan cututtuka, ko kuma ƙwayoyin cutar nan kada su cutar da mu. Da haka ne ya ba da umarnin mutum ya rinƙa wanke hannunsa da kyau a duk lokacin da ya tashi daga bacci, kafin ya shigar da hannun cikin ruwa ko kuma cikin wani abu wanda zai yi amfani da shi, saboda ɗan adam bai san ta ina ne ina hannunsa ya faɗa a lokacin da yake bacci ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmanta tsafta ƙwaran gaske. Don haka ne ya mai da hankali wurin bayar da wasiyoyi mabambanta akan tsafta da yadda ya kamata tsafta ta kasance. Lallai a yanzu ne likitoci suka fara gano hikiman wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan fage. Don haka ɗan adam idan yana bacci bai san ina ne hannunsa ya faɗa ba, don haka zai zama kuskure ne daga tashinsa kawai ya sa hannu a baki ko kuma ya sanya a cikin wani ƙwarya wanda yake amfani da shi, zai iya lalata ruwan, zai iya cutar da kanshi. A yanzu ne akwai wasu abubuwa, injina na da suke ƙara girman abubuwa irin microscope da kuma x-ray da wuraren bincike, irin wuraren bincike da gwaje-gwaje na likitanci, su ne suka gano cewa tabbas hannu ɗan adam yana kamuwa da ƙwayoyin cuta mabambanta waɗanda suke iya cutar da shi a lokacin da zai yi amfani da su mubasharatan ba tare da ya wanke ba. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan Yana bayyana mana haƙiƙa ne daga cikin haƙiƙanin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi a kansu. Haka ma game da tsafta, an ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai kusan 40 ne suka ruwaito wannan hadisin. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ba don kada in wahalar ka kuma in sa al'umma na su shiga cikin wani tsari na wahala ba, da na ba su umarnin su rinƙa yin aswaki a duk lokacin da za su yi sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son ya takura ma al'ummansa ne, shi yasa bai bayar da wannan umarnin ba. In ba haka ba, da ya bayar da wannan umarnin, da yin aswaki ya zama wajibi a duk lokacin da ɗan adam zai yi alola, musamman musulmi. Amma bai bayar da wannan umarnin ba saboda ɗabi'an addininmu ɗabi'a ne na sauƙi. Allah Subhanahu wa ta'ala yana son sauƙi, shi kuwa yin aswaki har sai adadin yin sallah, to babu shakka abu ne wanda yake da wahala ƙwaran gaske, kuma ya kamata a ce an kauce masa. Shi yasa addinin Musulunci bai bayar da wannan umarnin ba. Don haka aswaki ba farali ba ne, amma sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai tun a zamanin da sun rubuta littattafai manya kuma masu yawa, waɗanda a yanzu ne malamai suke yin bincike a ɓangaren abin da ya shafi ilimin likitanci, suke ƙoƙarin tabbatar da abin da suka wato gani shin haka ne, kuma sun samu ta sakamako akan cewa babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗi gaskiya ne. Aswaki yana nufin cewa mutum ya tsaftace haƙoransa da bakinsa, kuma wannan ba wai kawai da aswaki ake yi ba, za a iya yi da hannu, za a iya yi da gishiri ko kuma makilin da ake amfani da su, ko kuma dukkan wasu hanyoyi da ake amfani da su domin tsaftace baki. Lallai aswaki na da matuƙar muhimmanci wurin baiwa ɗan adam kariya. Za a iya dai amfani da duka waɗannan abubuwan da muka bayyana, amma kuma dai kamar yadda muka nuna, aswaki na iccen shi ma yana da nashi fa'idan ƙwaran gaske. A nan idan muka dawo, za mu tabbatar da cewa ta yaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallama a waɗannan shekaru, wanda shi ne ya isar da addinin Allah Subhanahu wa ta'ala tun sama da shekara 1000, ya bayar da umarni domin a rinƙa samun tsafta, ɗan adam ya tsaftace bakinsa a rana sau 5 zuwa sau 10. Shin a yanzu za ka iya samun ko da likita ne, likitan haƙori, wanda yake tsaftace bakinsa sau 5 zuwa sau 10 a wannan rana a rana? Lallai kam wannan abu ne wanda yake yana da wahala ƙwaran gaske ka samu. Amma kuma a sun san haƙiƙanin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shine abin da yake daidai, shine abin da zai kai zuwa ga mutane zuwa ga gaci, shine abin da zai kai mutane zuwa ga samun cikakken tsafta. Shi yasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya bayyana girma da daraja na irin abin da ya shafi wato tsafta, domin tsafta yana baiwa ɗan adam kariya. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai kawai saboda wannan adadin ne yake yi ba, a'a, shi yana wanke bakin nasa a duk sanda zai yi alola, ba wai sau 5 ba, ba wai sau 5 ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan fuskanci sallolin irin alfijir, a sallan walha, azahar, la'asar, magriba, isha, da duk sanda ya tashi zai yi nafilfili yakan gabatar da alola. To shi yana wanke bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya kamata mumini ya kasance, ya zamo mai tsafta wanda yake gabatar da wanke bakinsa ba wai ma sau 5 ko sau 10 ba, a sama da haka a rana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Hakanan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan abin da ya shafi rigakafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan rigakafin ya kawo shi ne akan abin da ya shafi abincin da ɗan adam zai ci. An ruwaito hadisi Annabi yana cewa ɗan adam bai taɓa cika wata ƙwarya da ta zamo sharri a tare da shi sama da cikinsa ba. Ma'ana cikin ɗan adam shine ƙwaryan da idan aka cika shi ya fi zamowa sharri. Yake cewa ya isa ɗan adam ya ɗan ci wasu lomomi na abinci wanda zai tsaida wato lafiyarsa, zai riƙe ƙarfinsa kamar yadda ya kamata. Idan ya zama wajibi, to babu shakka in ya zama wajibi abin da ya kamata shine ya raba cikinsa uku, kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya ya sha abin sha, kashi ɗaya kuma ya bari saboda numfashi. Akwai hadisai da yawa da suke ƙarfafa wannan hadisin.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a wani hadisin yana cewa mafi abin da nake tsoron ma al'umma na shine girman ciki da kuma wato yawan bacci da kasala da kuma rauni na yaƙini, raunin imani. Waɗannan abubuwan da hadisin nan ya faɗe su ɗaya bayan ɗaya, kowanne yana tare da juna ne. Duk wanda ya rayu cikin gafala ba tare da ya sanya wa kansa ido ba, to zai rayu ne cikin a mafi yawan lokacinsa cikin bacci da kasala, kuma idan bacci da kasala ya yawa zai yi ƙiba. Hakanan duk sanda ya ƙara ƙiba zai mai da hankali wurin ƙara cin abinci, domin jikinsa yanzu haka ya ƙara ƙiba, to jikin yana buƙatan abinci mai yawa. Duk kuma sanda ya ƙara yawan cin abinci zai samu gafala, domin ba zai samu ya yi abubuwan da suka kamata ba, domin idan mutum ya ci da yawa sai dai ya buƙaci ya huta. Za mu iya kuma fara bayanin hadisin tun daga farko, mu ce misali duk mutumin da ya ci abinci da yawa zai yi bacci da yawa, wanda kuma ya bacci da yawa zai zamo mutum ne mai raunin imani, domin bai samu cikakken hanya dama na yin tunani wanda zai kai shi zuwa ga samun yaƙini ba. Idan ka lura waɗannan abubuwa dukansu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, abubuwa ne da za su sa shi sallallahu alaihi wasallama wanda yake kulawa da al'ummarsa ya damu matuƙa, ya kuma ba su nasiha ta yadda za su nisanci waɗannan abubuwan waɗanda suke kaiwa zuwa ga raunin imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan adam ya samar da daidaito a hanyar da zai ci abincinsa kamar yadda ya kamata. Kuma waɗannan abubuwan ne ilimin zamani a 'yan kwana-kwanan nan ko a 'yan shekarun bayan nan yake tabbatarwa, yake nuna girma da darajarsu da inda ɗan adam ya kai wurin tabbatar da su. Hakanan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan tozali. Sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayyen abin da za ku yi tozali da shi shine ithmit, wanda yake ƙara hasken ido, yake kuma fito da gashin gira, wanda yake baiwa ɗan adam kariya daga irin abubuwan da wato iska ya koro kada ya faɗa idonsa. Malamai na likitoci waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka musu basira sun gano cewa babu shakka tozali yana taimakawa wurin ƙara fitowa da gira na ido, wato gashin ido wanda yake baiwa ɗan adam kariya daga iska ko kuma wasu abubuwa da iska ta ɗebo. A nan mun tabbatar da cewa mun yi imani cewa nan da shekaru masu yawa za a gano muhimmancin tozali wurin abubuwa da dama na harkar likitoci. Sannan kuma za a gane irin yadda suke taimakawa wurin kashe ƙwayoyin cuta waɗanda suke fuskantar ɗan adam. Kamar yadda malamai suka gano irin fa'ida da muhimmancin da yake tattare da abin da ya shafi lalle. An tabbatar da cewa lalle wani babban sinadari ne da yake taimakawa wurin kashe ƙwayoyin cuta waɗanda suke cutar da ɗan adam. Wato cutar wanda muhimmancin wannan sinadari da ke cikin lalle ya fi muhimmancin sinadaran da aka fi sani da iod ko kuma mosophinon, waɗanda suke ɗaya ne daga cikin sinadarai masu matuƙar muhimmanci wanda ilimin likitanci yake amfani da su a yau. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin ya mana ishara zuwa ga abubuwa masu yawa, ya yi mana ishara zuwa ga muhimmancin tozali. Sannan kuma a wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana muhimmancin yin lalle, da kuma duka saboda ɗan adam ne ya fa'idanta. Ya kake gani idan da a ce tun a wancan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗannan dalilai, ko kuma ilimin likitanci da wa'incan mutane ba su iya fuskan komai a ciki ba, ya kake gani za a fuskanci al'amarin? Babu shakka abubuwa ne waɗanda ba a iya gano su ba sai a 'yan baya-bayan nan. Don haka mutane sun karɓe shi saboda sun san Annabi, sun san cewa Annabi mai gaskiya ne, kuma komin daren daɗewa abubuwan da ya faɗi su ne za su tabbata. Kuma wannan shi ne abin da ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai bayanai na ilimi da yawa, insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ci gaba da kawo misalai na abubuwan da sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗanda suke da wannan matuƙar muhimmanci, kuma ilimi yanzu ya zo yake rubutu, yake wato sa hannu a kai, yake ce tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi gaskiya.
Sai a darasi na gaban idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.